Ko da babu komai cikin aure sai cefane, mutum ya je ya yi wahalar cefane ya dawo. ₦200 da zaka yi wa cefane da ita, ladar da zaka samu ko alama ba ta haɗa ₦200 ɗin da ka ci indomi da ƙwai, ko alama ba ɗaya suke ba. Wannan ya kashe ₦200, an haɗa gida an yi abinci, yawan ladar da za a samu ko alama ba haɗa ka da ka ci indomi da ƙwai wajen mai shayi, ko alama ba ɗaya kuke ba. To ko don ladar ceho ne kawai a wahala wajen ceho ne, don haka ku masu ceho ne ku yi haƙuri, ladar ceho ne ɗaya ta isa mutum ya aure a kanta, ko da babu komai cikin aure sai ladar cefa ne. Wa kiswatuha, da ladar tufafin sallah da yake yi. Yanzu masu aure suna nuna ladar tufafi wanda za a sa a yi sallah, da sallah ce irin ta biki ko sallah kawai kawo matarka tufafi, ladar da ake samu. Wa maskaniha, da kuɗin bil da ake biya na haya, da kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin kaza da mai aure ke biya, shine wannan, da kuɗin haya ɗaya da yake biya, ladar da ake samu akan su kawai ya isa a yi aure. Wa raf'il luqmati ila fiha, da ya ɗauki loma ya sa ga bakinta. Annabi ya ce idan mutum ya ɗauki loma bayan an dafa fa, ya ɗauka ya samu baki ne, Allah zai ba shi lada. To ku wannan lada kawai ta isa mutum ya yi aure. Wata shi wanda keɓance masallaci ɗan ibadu ɗan kaɗan zai yi, shi kuma wanda adda aure ibadu ne ashe da yawa a ciki. Ibn Qayyim ya ce kai ko babu.